Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa masu saurare da kuma kallo, barkanmu da kasancewa a wannan lokaci mai albarka a cikin wannan wata mai alfarma, watan arziki, watan alheri, watan tausayi, watan jin kai. Akwai abin tausayi ƙwarai, akwai abin damuwa ƙwarai, akwai abin sosa rai, akwai abin da yake bata wato rai, mutum ya ji ba daɗi, irin abubuwan da ake yi a ƙasashenmu na musulmi, musamman ƙasashenmu na Afirka. Yau idan ka je tashoshi na mota, ka shiga kasuwanni, ka je ka ga yadda mutane suke cin abinci fi nahari Ramadan. Suna cin abinci da rana ƙarara a watan Ramalana. Irin mutanen da ba su da addini, mutanen da ba su da wanda zai ce su yi ko kar su yi, mutanen da suna ganin suna zaman kansu ne, ba su da gwamnatin da za ta hana su cin abinci a watan Ramadana. Ko ka san cewa akwai masu hotel-hotel, masu abinci da suna yin abincinsu da rana da watan Ramadana kamar yadda suke yi a sauran watanni wadda ba na Ramadana ba, saboda layi ake musu, suna da customers da suke zuwa suna cin abinci ba tare da uzuri ba? Galiban an fi samun irin waɗannan a cikin tashoshi, tashar mota, saboda watakila ana samun waɗanda za ka ce zaune gari banza ko waɗanda suke da ƙarancin addini. Idan mutum matafiyi ne, yana da uzuri ƙwarai da gaske, zai iya cin abinci, amma kuma ba daidai ba ne a ce a buɗe hotel garin musulmi, a buɗe hotel, mace mai abinci da zo tana ba mutane abinci. Wallahi wani ba tafiyar ma yake ba, wani ɗan gari ne. Haka a cikin kasuwanni ana samun wurare na dafa abinci da watan Ramadana, ba a kula da alfarmar watan Lamarana ɗin, amma wallahi mutane za zo suna cin abinci, wadda wannan ba daidai ba ne. Keta alfarmar watan ne, kuma keta dokar Allah ne, kuma bakanta wa manzon Allah ne sallallahu alaihi, kuma saba wa shari'ar musulunci ne, wanda wajibi ne hukumomi da jami'an tsaro waɗanda suke kula da al'amari na mutane su sa ido akan irin waɗannan ɓata gari waɗanda suke zuwa suke keta alfarmar wannan wata, suna dafa abinci suna sayarwa mutane ba tare da ganin girman wannan wata, wanda malamai suka ce yana daga cikin alfarmarsa da darajarsa ba a yadda a ci abinci da rana ƙarara ba. Mace mai al'ada tana da uzurin za ta iya cin abinci, amma ba a yadda ta ci abinci bainar jama'a ba. Matafiyi yana da uzurin zai ci abinci, amma ba a bashi dama ya zo ya ci abinci bainar jama'a ba. Wanda yake bashi lafiya yana da uzuri, amma shi ma ba zai zo ya ci abinci bainar jama'a ba. Allah gyara mana halin mu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.